Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 63. Cikin matsanancin fushi ya yarfar da hannun Umar, sannan ya tsatsare shi da jajayen idanunsa. Muryarsa da tsananin kaushi da fushi ya ce, Umar, me kuke ɓoye min kai da matata akan iyayena? Kar ka min ƙarya, don ba ita nake buƙata ba a yanzu, na roƙe ka. Yanda ya ƙare maganar muryarsa na rawa kamar zai yi kuka da haɗe hannayensa waje guda, sai zuciyar Umar ta karye. Ya riƙe hannayen nasa dubi ya sauke yana faɗin, Yohan, an zo gaɓar da ba sai ka roƙe ni ba zan sanar maka. Sai dai ina son ka fahimce ni please. Ni ma ba ni da wani zaɓi ne da ya wuce haka. Yohan bai ce komai ba, sai ma cire rigarsa da ya hau wani mashin na motsa jiki ya fara yi da sauri-sauri. Huci Umar ya sauke tare da fara bawa Yohan labari. Tun daga kan abin da ya fara ji akan kashe Nu'aima da Fafan ya ba Dr. Matthew kwangila, har zuwa ɓoyayyun har kallolin da ya fahimci Fafan na yi a ɓoye, kamar safaran miyagun ƙwayoyi da kodin, safaran makamai, satar yara da tara su a wani gida a can ƙauyensu. Ihun su Mama Debora da ya cika gidan ne ya sa Yohan ɗin da Umar suka fito zuwa ƙasa. Cike da firgici da tsoro Yohan da Umar ke kallon Little Bee da tawagar jami'an hukumar su. Ta haɗe fuska matuƙa, babu alaman mata san su. A fusace Yohan ya ce, lafiya kuwa? Uffan Little bata ce ba, sai ma ID card ɗinta kawai da ta nuna masa. Sannan ta ɗora da faɗin, muna buƙatar shiga ɗakin Goshpower domin yin bincike. Magana Yohan zai Umar ya girgiza masa kai, alamar kar ya ce komai. Hannayensa duka biyu tura a cikin aljihun wandonsa ya koma jikin bango ya jingina, saboda juwa da ya ji tana neman ka da shi ƙasa. Da Gabriel suka yi amfani ta hanyar ɗora masa bindiga a kai, da na fitsari ya jiƙe gaban wandonsa kuwa. Bai yi wata kwana-kwana ba ya kai su sashen Fafan. Tun a falo suka fara bincikensu. Yohan bai niyyar bin su ba, amma sai Umar ya kama hannunsa suka shiga. Ba su samu komai a falon ba, sai CCTV da ke a ɓoye, don haka suka wuce cikin bedroom ɗinsa. A kan idon su Yohan aka yi ma ɗakin dalla-dalla. Ta hanyar tsabar ƙwarewar aiki su Little suka gano wata ɓoyayyar durowa ta sirri da ke jikin bango. Sai dai kuma a garkama take da security. Gashi kuma ba su sani ba. An gwada password kala-kala bai ba. Daga ƙarshe suka yanke shawarar amfani da na'urar fasa ƙarfe kowane iri. Ta wannan hanyar aka fasa wajen. Sosai Yohan ya firgita da ganin kalolin bindigu da harsasai kala-kala, sai tarin hodar Iblis da ƙwayoyin shaye-shaye masu matuƙar haɗari. Kasa daurewa yayi, sai da ya furzar da wani zazzafan huci da sai da kowa ya juyo ya kalle shi. An ƙara bubbincika ɗakin sosai kafin suka kwashe duk kayan da suka samu. Suka sauko ƙasa inda su Mama Debora ke ta faman kuka. Ganin makaman kuma ya sake rikita su fiye da farko. Ko da suka fito sai suka shiga binciken gaba ɗaya lungu da saƙo na gidan. Su dai su Yohan nasu bin su ne kawai da idanu. Sai da suka tabbatar ba su sake samun komai ba, sannan suka tattara waɗanda suka samu ɗin zuwa mota. Sun buƙaci tafiya da wasu a cikinsu zuwa asalin ƙauyen su Yohan ɗin. Za kuma su ci gaba da riƙe su har sai Papa da Madan Ciwo ma sun bayyana kansu. A take falon ya sake ruɗewa da kukan su Mama Debora. Ganin yadda suke neman fita hayyacin su, Yohan ya ce shi da Gabriel za su bi su. Kuka har da kururuwa Gabriel ya fashe da shi. Abin abin tausayi, abin dariya. Haka su Mama Debora suna ji suna gani aka wuce da Gabriel da ke ta kwasar kuka da Yohan. Yohan bai ƙara gane al'amarin mahaifin nasa babba ba ne sai da suka iso airport. A nan ma wasu jami'an suka tarar da alama jiran isowarsu suke. Babu wani ɓata lokaci aka shigar da su jirgi. Gabriel na nane da Yohan cikin tashin hankali. Ko da suka isa can ɗin ma sun iske wasu jami'an tare da helicopter biyu. Nan ma babu ɓata lokaci suka shiga zuwa can ƙauyen. A can ma sun iske garin a ruɗe sosai. Don uban ba ta kashi ake tsakanin jami'an tsaro da yaran Papa. Gaba ɗaya ƙauyen ya hargitse. Dole aka bar su Yohan a cikin helicopter, sai Little ne kawai suka fita, su ma da nasu bindigun. Sai a yanzu ne fuskar Yohan ta nuna tsantsan ruɗani. Gaba ɗaya ya sare akan wannan al'amari. Lallai da alama mahaifin nasu ya jima a cikin wannan mummunan harka ba tare da su sun sani ba. Haba, no wanda yake ganin mahaukatan kuɗi ba sa gajiya da shiga akaunt ɗin Fafan. Sannan san baya jin fargaba ko ciwon fitar da kuɗi wajen yi musu hidima ta bajinta. Kallo dai iya kallo su Yohan sun yi shi. Daga ƙarshe su Little Bee suka samu nasarar cafke gaba ɗaya yaran Papa da su Uncle Godwin da aka ritsa su tun jiya. Wasu sun samu raunuka, wasu ko an ma kashe su. A cikin su Little ɗin ma wasu sun samu raunuka.
Daga haka aka fasa ƙaton gidan da sufafan ke ajiye yaran da suka sato a ciki. Hasbunallah, yara ne mata ƙanana, sai wasu baƙaƙen ƙartun bayi da kallonsu kawai ya isa mutum amai. Wasu da tsohon ciki, wasu ƙaramin ciki, wasu kuma suna tsaka-tsaki. Sai jariran da aka haifa da har an gama cinikinsu ga masu buƙatarsu. Tsabar tashin hankali sai da Little ta yi kuka ita da sauran 'yan uwanta jami'ai mata. A take Dawud ya kira jiya ya tabbatar masa al'amarin babba ne gaskiya. Ga 'yan jarida sun yi ca suna neman bayanai, kamar yadda IG na 'yan sandan ya kasance a wajen, dole ma je ya taho ƙauyen da tawagarsa sa Hafiz. Haka ma gwamnan jihar dole sai da ya shigo ƙauyen, don kowa ya san da taimakon Papa ya hau mulki. Don Papa na da matuƙar ƙarfi a cikin jihar tasu, musamman da ya kasance yana riƙe da muƙamin fasto. Dole aka kawo manya-manyan motoci guda uku aka kwashe kaf mutanen da ke gidan zuwa babban birnin jihar. Su Dawud kuma suka shiga yi ma gidan filla-filla da bincike ta ko'ina. Daga haka suka sake kwasar jiki zuwa ainihin family house ɗin su Yohan, wanda suke zama idan sun zo garin. A nan ma an samu abubuwa da dama, har da ɗakin sirri da ke dankare da kwamfutas da suke gudanar da ayyukansu na yi wa mutane kutse, da zuba uwar sata a asusun bankuna da na mutane. A taƙaice dai Papa shugaba ne mai zaman kansa na 'yan Yahoo. Da na zuciyar Yohan ta gama bushewa ta yi tauri akan wannan lamari. Binsu kawai yake da kallo kamar mai kallon fim a talabishin. Shi ba zuwa ƙauyen yake sosai ba, saboda karatun da ya tafi ƙasashen ƙetare. Bayan ya kammala kuma aikinsa baya barinsa samun nutsuwar irin waɗannan ziyarce-ziyarcen. Idan ka gan shi a ƙauyen sai lokacin Christmas da hutun ƙarshen shekara. Wannan kan ko a ina yake a duniya dole ne ya zo bisa sharaɗin Papa. Ko da bai zo Christmas ba, zai zo kwanakin ƙarshen shekara ya New Year. To mafi yawancin lokaci ma sai dai ya same sa a nan. Bai taɓa damuwa da sanin sirrin duka gidan ba. Iyakace sa ɗakinsa da gadin, sai ko compound. Yawo ma a ƙauyen sai idan suna tare da su Osin ne yake fita, amma shi kaɗai baya zuwa ko ina, ya fi buƙatar ya zamansa a gida. Tone-tone dai kam an yi su a rana game da sirrukan Papa masu ban mamaki da tsoro. Hakan ya sa su je suka fahimci riƙe su Yohan ba zai taɓa sa Papa ya kawo kansa hannunsu ba. Da haka suka sallame su suka koma gida. Don wannan aiki ne babba, ya wuce wasan yara. Shi dai Gabriel ya ji daɗin barinsu da aka yi. Yohan kam gaba ɗaya kansa ba aiki yake ba a wannan lokacin, don ƙwaƙwalwarsa ta toshe. Don a wannan daren 'yan jarida da masu alhakin faɗin albarkacin bakinsu suka fara kayatutu, inda ƙungiyar Catholic ta yi azamar fara fitowa ta bambanta tafiyarta da ta Gosh Power. Sun kuma tabbatar wa duniya ba da yawunsu ko saninsu yake aikata wannan mummunan al'amari ba. Haka ma gwamnan jihar su da manyan 'yan siyasa sun fito sun nisanta kansu da fafan kai tsaye. To fa, abin magana ya samu don ƙasar tuni ta ɗauka tare da kafafen yaɗa labarai da na talabishin da rediyo, yanar gizo da ma duk wata kafar mai da yinda aka yi. Bidiyos ɗin da wasu a cikin 'yan ƙauyen suka yi ƙarfin halin ɗauka tuni ya fara yawo a yanar gizo, yayin da 'yan jarida suka fara tabbatar da cewa mafi yawan yaran da aka samu a gidan na su Fafa yara ne da aka sata daga arewacin ƙasar, ƙalilan ne a cikinsu suka fito daga kudanci. To fa, magana ta girma. Baba Malam ne ya fara cin karo da wannan babban al'amari a labaran ƙarfe 10 na dare da yake kallo. Sai ga Nu'aima da ta shigo kawo masa shayin da Rabi ta dafa masa don baya iya cin abinci sosai, ita ma ta gane ma idanta. Daga ita har Baba Malam ɗin kasa magana suka yi, sai TV da suka zuba ma idanu da tsananin mamaki da al'ajabi. Ganin ta yi tsaye ta kasa zama, Baba Malam ya ce ta zauna saboda ba ita kaɗai ba ce. Zaman ta yi a kujera jikinta har rawa yake, saboda ganin yadda ake taba ta kashin wutan harsashe a ƙauyen sufafin da aka nuna. Idan ta bai ganar mata Yohan ba sai lokacin da aka je family house ɗinsu. A nan kuma Umma ta fito ta same su. Duk da bata jin ƙarfin jikinta, ita ma sai ta zauna tana kallon. Can sai ga Hajja ita ma ta shigo a rikice tana kwala ma Babu Malam kira. Sai da Rabi ta sanar mata yana falansa sannan ta nufi can. Don kan ta shigo ta fara faɗin, "Ɗan malam, kaga kuwa tsiyatukun da aka tono yau na sirikinka?" Tana ƙarasa shigowa ta samu abin da su ma suke kallo kenan. Sai ta shiga tafa hannuwa tana jera salati. A kusa da Nu'aima ta zauna suka ci gaba da kallon tare. Kafin ka ce me, sai ga kiraye-kirayen waya sun fara shigowa wayar Baba Malam. Ya san kwanan zancen, don haka ya ƙi ɗaga wayar kowa. Kansa ma gaba ɗaya sai ya ƙara ɗaukar zafi. Duk da ya san fafan riƙaƙƙen ɗan harƙalla ne, bai zaton al'amarin nasa ya kai girman haka ba. Dan ya san Papa ne shekaru 28 da suka shuɗe a jami'ar ƙasar France. Lokacin yana haɗa digiri ɗinsa na biyu a can, shi ma Fafan ya zo wani kwas na wata 9. Dan da ya zo makaranta a tantirinsa ya zo dama, dan karatun ma a sha ruwan tsuntsaye yake masa.
Duk wasu abokan banza za ka samu Fafa da su. Dan a dalilin takura wata yarinya mai suna Sadiya 'yar ƙasar Nijar da Fafan yayi, akan dole sai ta yi soyayya da shi. Shi ne ya zama sanadiyar sanin juna da suka yi da Baba Malam ɗin. Kasancewar Baba Malam ne shugaban MSS na makaranta a lokacin. Duk da ba wani ƙarfi ne da su ba, sai ya tsaye akan lamarin Fafa da Sadiya. Ya yi ma Fafan gargaɗi sosai akan ya fita harkar yinya, ya bata ta yi karatunta. Idan ba haka ba kuma zai ɗauki mataki a kansa. A lokacin Fafan bai ce komai ba, sai dariya da suka shiga sheƙawa shi da yaransa suna busa ma Baba Malam hayaƙin tabar da suke sha. Baba Malam da ya ja musu gargaɗi ya kama gabansa. Ba a rufe wata ɗaya da wannan al'amarin tsakanin Fafa da Baba Malam ba, sai Baba Malam ya ga wai Fafa ya zama fasto, har ma yana kula da church a cikin jami'ar. Abin ya ɗaure kan Baba Malam sosai, dan ya fahimci lallai da biyu Goshfawa ya samu wannan mukamin. Baba Malam dai bai ce komai ba, dan suna shafa sama da kwanaki 8 bisa haɗu ba, kasancewar kowa da sabga gabansa. Sai dai tunda Goshfawa ya zama fasto a cikin jami'ar, 'yar tsama mai ƙarfi ta shiga tsakaninsa da Baba Malam. A kuma lokacin aka yi Sadiya fyaɗe tare da kashe ta. Wannan al'amari ya yi masifar girgiza Baba Malam da ma sauran musulmai da suke jami'ar. Don kowa ya san Goshfawa ne zai iya aikata hakan ga Sadiya. Su Baba Malam sun kai ƙararsa gurin hukumar makaranta. An kuma karɓi ƙorafinsa a zahiri, amma babu alamar za a ɗauki wani mataki. Hakan ne har zika zuciyar Baba Malam ya je ya samu Pastor Goshfawa da kakkausan maganganu. Amma abin mamaki, ko ɗarfafan bai yi ba. Hasali ma da bakinsa ya sake jaddadawa Baba Malam cewar shi ne ya yi wa Sadiya fyaɗe kuma ya kashe ta. Tunda ta ƙi yarda ta bashi kanta da arziki, shi yasa ya kwata da ƙarfi don yana kwaɗayinta sosai. Kashe ta kuma yayi ne don ya ga me Baba Malam ɗin ya isa ya yi. Baba Malam akwai zuciya, hakan yasa a take ya fara dukan Goshfawa da iya ƙarfinsa. Kafin ka ce me, makaranta ta ruɗe da ihun ɗaliban da ke wajen da abin ke faruwa. Kowa ya mamakin yadda Baba Malam ke dukan Goshfawa, dan babu wanda ya tsammani yana da ƙarfi haka, musamman da ake ganin sa shiru-shiru bai da kwaramniya a cikin ɗalibai. Hasali ma ko ƙwaƙwaran aboki bai da shi. Jina-jina Baba Malam ya mafafa a wannan lokacin, dan da kyar security ɗin makarantar suka amshi Goshfawa a hannun Baba Malam, har ma wasu na tsammanin ko fafan ya mutu ne. Kwana biyu da yin wannan rikici, abin mamaki sai ga takardar sallama Baba Malam ya samu daga hukumar makaranta. Babu wanda ya kira su ya zauna da su domin neman ba'asin yadda aka yi. Ɗalibai musulmai na makaranta hankalinsu ya tashi akan wannan rashin adalci da aka yi ma Baba Malam. Amma shi Baba Malam ko a jikinsa. Dan dama ko da ba su kore shi ba, ya yi alkawarin ba zai ƙarasa karatunsa a wannan makarantar ba. Tunda har za a iya kashe rai, amma su ƙi nutsuwa su yi ƙwaƙƙwaran bincike a kai, su gano mai laifi su yanke masa hukunci. Tunda Baba Malam ya baro jami'ar France, bai sake haɗuwa da Goshfawa ba, sai a sanadiyar Yohan. Wannan shine dalilin da ya sa ya matuƙar mamaki akan Fafan bai isa haihuwar Yohan ba. Sai dai kamannin da Yohan ke yi da Fafan ne ya sa ya yi shiru, da tunanin ko a wani wajen yi ma 'ya'yan mutane fyaɗe ya samo shi. Sai dai sam zuciyarsa bata yarda da wannan tunanin ba, musamman da ya ga yadda Yohan ke da kyawawan halaye abin koyi. Sai gashi a hankali ya fara fahimtar akwai wani ɓoyayyen al'amari da ke tsakanin Fafan da Yohan. Daga haka ne ya fara sa ido a lamarin Fafan ta hanyar Nu'aima da wasu ɓoyayyun hanyoyi nasa. To binciken nasa bai gama kaiwa inda ya so ba, je ya zo masa da tambayoyi akan Yohan ɗin shi ma. Sai dai shirin nasa akan binciken Fafan bai ƙarasa kaiwa can ba, gashi ɓoyayyen halayen Fafan sun fito akan idon duniya. Dan a daren Nu'aima ta shiga neman Yohan, amma ta gagara samunsa. Sai washe gari da ta idar da sallar asuba ne ta sake gwadawa, ta yi kosa a samunsa. Hankalinta ya tashi da jin muryarsa. Ta tabbatar masa za ta zo Abuja tunda ta ji kamar bai da lafiya. Amma sai ya lallashe ta akan ta yi haƙuri ta ci gaba da zama a nan Kano ɗin. Dan gidansu ba zai zauna a gare ta ba yanzu ko dan halin da take ciki. Ba zai yiwu ta yi ta ganin tashin hankali ba. Jin yadda yake ta lallashinta ne yasa ta ɗan ji sassauci. Daga haka ta kira Umar don ta ɗan ƙara jin bayanai. Shi ne ya tabbatar mata da kar ta damu, Yohan ɗin yana cikin ƙoshin lafiya. Damuwar abin da ya faru ne kawai, hakan kuma dole ne a gare shi tunda al'amarin ya zo masa a bazata. Abu Malam ma ya kira Yohan ya masa nasiha da ya kwantar da hankalinsa, tare da faɗa masa ya yi ta addu'a a ransa. Allah zai sauƙaƙa musu wannan jaraba da ta same su su duka a kusan lokaci ɗaya. Jami'an tsaro sun ci gaba da neman Fafa, tare da zaƙulo dukkanin abokan harƙallarsa ta ƙarƙashin ƙasa, har ma waɗanda suke ƙasashen ƙetare. Yayin da zancen yara da ake zargin mafi yawansu 'yan arewacin ƙasar ne ya tabbata. Wasu tun suna yara aka sato su, wasu da girmansu. An sai da wasu ga masu buƙata.
Wasu kuma an kai su ƙasashen ƙetare, ba tare da sauran sun san me suke yi a can ba. Yarinyar da aka tattauna da ita ta ce shekarar ta 9 kenan a hannunsu. An sato ta ne a jihar Jigawa, bisa hanyar ta dawowa daga makarantar Islamiyya a wani yammacin ranar Litinin. Cikin kuka ta ce wani abu suka shaƙa min, wanda ya sa ban sake sanin ina kaina yake ba sai a wannan gidan da kuka gani a ciki. A ranar da na dawo hayyaci na abinci kawai aka bani na ci, wani ƙato ya haike min ya min fyaɗe. Na ga tashin hankali a rayuwata kala-kala a wannan tsakanin. Don sai da ta kasance kullum sai mutumin nan ya yi amfani da ni. Bai bani ba sai da aka tabbatar da na samu ciki sannan. Sai a lokacin na fahimci ashe duk macen da ke gidan haka ne ke faruwa da ita. Waɗannan gardawan za su yi ta amfani da ke ne har sai kin samu ciki. Ka gama wahalar renon cikin, a ran da ka haihu a ranar za a ɗauke yaron. Wata ma ko ganin fuskar ɗan nata ba ta yi. Kina haihuwa da sati 2 waɗannan mazan za su komo su sake miki fyaɗe har sai kin sake samun wani cikin. Kuka ya sarƙe ta ta kasa ƙarasawa. Sai da ta yi sosai, wasu jami'an tsaron na taya ta, har ma da 'yan jarida da ke ɗaukar rahoto. Da kyar ta ci gaba da faɗin.
A shekara 9 da nai, ni yanzu haka haihuwa ta 8. Don du shekara ƙa'ida ne sai kin haihu. A yanzu haka ma ban fi sati 6 da haihuwa ba, kuma bana tantama ƙila na ƙara samun wani cikin.
Ai Yohan bai san lokacin da ya fashe da kuka ba, don tun da yake a rayuwarsa bai taɓa cin karo da makamancin tashin hankali irin wannan ba. Sai gashi wai mahaifinsa ne tushen aikatawa. Abin takaicin ma har da sanin mominsa. No wanda ta matsatsake idanunta ta nemi yin tarayya da shi, duk da shi ɗin ɗanta ne. A yanda yake jin zuciyarsa game da waɗannan yaran, ko shi ya ga Papa da Momi sai ya danƙa su a hannun hukuma, ya rantse da Allah kuwa. A Kano ma dai su Abban Abdallah na ci gaba da kasancewa a hannun kulawar likita. Duk da dai jikin nasa san babu wani kyan gani, dan gaskiya yana jin jiki. Dan har yanzu baya iya gane kowa da ke kansa. Adama dai jikin nata wata ran yayi sauƙi, wata ran yayi tsamari. Dutse takun da suka tafka Baba Malam kuma bai gaza fidda kuɗaɗensa wajen kula da lafiyarsu ba. Sannan shi ke tausar 'ya'yansa da zantuka masu taushi, tare da ƙoƙarin ganin wannan al'amarin ya zama sirri a tsakaninsu, ba tare da sauran jama'ar gari sun san tushensa ba. Abban Musbahu dai ya riga da ya saki adda, sai dai Baba Malam ya hana shi ya faɗa mata da 'ya'yanta. Sun bar magana a tsakaninsu manya har sai idan ta samu lafiya, kamar yadda Baba Malam ɗin ya roƙar mata alfarma. Dan yanzu bai kamata a haɗa mata zafi 10 da 20 ba, musamman da ya kasance ta yi nadamar kurakuranta. Halin da take ciki kaɗai ya ishe ta tashin hankali mai tsanani. Aiko da gaske tashin hankalin da Abban Abdallah da Adda ke ciki, ko shi kaɗai ɗin ya ishe su. Dan suna cikin tsananin azabar ciwo da magauta, kuma duk taurin zuciyarka ka gansu dole sai ka tausaya musu. Haka kwanaki suka ci gaba da shuɗewa, Sa'ada na faman jinya a asibiti, jami'an tsaro na neman Fafa ruwa a jallo. Masu mai da yadda aka yi suna ci gaba da tattaunawa da ƙara gishiri da magi akan al'amarin. Yayin da ƙungiyar Kiristoci ma ta fito ta nuna cewar ba ta goyon Fafa sam, sannan ba ta tare da shi. Haka ma pastors na ta sharhi akan Fafan, da tabbatarwa duniya wannan ba halin Kirista na ƙwarai ba ne aka samu Fafan da shi. Dama su ma ba ƙaramin matsi suke fuskanta daga gare shi ba ta ƙarƙashin ƙasa. Duk wannan cece-kuce da ake faman yi suna shiga kunnen Fafa a maɓoyarsa, da shi da Mike, Anthony, Joshua, Solomon, sai Madan Chioma. Abin da ya sa aka kasa samunsa shine duk sun ajiye layukan wayarsu da ma duk wani abu da zai sa a bibiye su. Godwin da sauran ne ke hannun hukuma. Duk wahalar da suke sha kuma sun ƙi su faɗi inda za a samu su Fafan, saboda su ma ba su sani ba. Haka dai kwanaki suka ci gaba da shuɗewa, har Yohana ya bar ƙasar saboda aikinsa. Nu'aima kuma ta ci gaba da zama a nan Najeriya, bisa shawarar da Babu Malam ya ba ma Yohan ɗin. Dan rashin kama su Fafa ba ƙaramin haɗari ba ne, musamman da ya kasance Nu'aima tana ɗaya daga cikin mutanen da a yanzu haka suke cikin mummunan ƙudurinsa, ita da Babu Malam ɗin. Yohan kuwa ya ji wannan shawara, duk da dai bai so ya nisa da iyalinsa ba. Ita kuma Nu'aima ta ji daɗin hakan, duk da kewar mijinta na tare da ita. A haka kwanaki suka ci gaba da shuɗewa cikin rahamar Ubangiji da jin ƙansa. Cikin Nu'aima ya shiga watan haihuwa. Aiko su Umna shan raki sosai da taɓara. Hajja ta yi ta mata dariya da kiranta raguwa. Yohan kanshi yana shan tashi shagwabar ta waya. In kuwa ya zo ƙasar kuka wiwi take sa shi a gaba ta yi, wai ita dai ta gaji ya cire mata cikin. Takan ba shi tausayi da dariya, sai dai baya dariya, sai ya ta lallashinta da nuna mata ta yi haƙuri, saura ƙiris ai. Aiko zuwan ƙarshe da ya yi kusan sati ɗaya sannan ya koma, kamar jira Emma ke yi ya wuce, washe gari ta tashi da naƙuda. Wayyo!
Zo ka ga raki wajen masu haihuwa. Har Allah ya isa Yohana ya sha a wannan ranar, ta kuma rantse ba za ta sake yarda da wani cikin ba, don wannan haihuwa daga ita ba za ta sake ba. Don Hajja da ke tare da ita a asibiti ita da amarya Abba Musbahu na danne dariyarsu, har suka kasa sai da suka yi. Baiwar Allah, ta ko sha wahala sosai, har dai Allah ya sauke ta lafiya, ta santalo jaririnta da ke ta faman canyara uban kuka. Sai Dr. Aisha sun gyara ta tsab da ba ta dukkanin kulawa, ko don darajar mijin aurenta da iyayenta. Shi ma yaro aka gyara shi tsab, sannan aka fiddo ma da sa Hajja shi. Kowa sai ambatan masha Allah yake a baki da zuciya. Yayin da Hajja ta sa Ahmad ya kira mata Yohan, wai ita ce za ta masa albishir da kanta. Ai ko ita ɗin ce ta yi masa. Ya dai gane Hausar tata, saboda alhamdulillah zuwa yanzu harshen nasa na ƙara faɗawa. Rikicewa ya gaba ɗaya, dan ya san dai Hajja ba za ta faɗa masa Nu'aima ta haihu don zolaya ba. Sai kawai ya durƙusa ya sujada ya gode wa Allah. Duk da a ransa ya ji babu daɗi, sai da ya taho sannan ta haihu. Sauƙinsa ma zai tafi hutun ƙarshen shekara ne, don dama al'ummar Kirista na ta shirin bikin Kirismas. Zuwa dare aka sallami Nu'aima da ɗan jinjirinta bayan an tabbatar da ingancin lafiyarsu. Kai tsaye sashen Hajja suka nufa, duk da ita Nu'aima a ranta ta so ta zauna a wajen um ɗinta. Kafin su kwanta Yohana ya kira ta karo na kusan huɗu. Dama tuni hoton ɗan nasa sun gama cika masa waya. Abdallah ko ganin jaririn nan sai da ya kuka, dan da yanzu ɗansa ne Nu'aima za ta haifa masa. Sai dai ƙaddara ta riga fata, labarin ya canza daga yadda ya fara. Bidiyo call suka yi mai tsaho ita da Yohan. Tana rungume da ɗan nasa da sai yanzu ta samu damar zaman masa kallon sosai, yayin da zuciyar Yohan ke cike tab da farin cikin ganinta da yaron a jikinta. Ta yi kyau sosai, ta kuma dace da uwa, musamman da ƙibar ciki ta sa ta komawa ta babban mace. Bai bar ta ba sai da ya ga ta fara hamma, ya san babu abin da ta fi buƙata yanzu kamar baccin. Don lokacin da cikin ya shiga watan haihuwa ba ta iya bacci sosai. Wani lokacin ma kwana take a zaune, sai da rana ne take ɗan rage nauyin ido. Washe gari ‘yan uwa da abokan arziki suka fara isowa gidan ganin jariri. Yayin da tun a farar safiya ta amsa kiran ‘yan Abuja su Mama Debora, don har yanzu suna nan gidan su Yohan ɗin tare da jami'an tsaro. Tun jiya kuma Yohan ya sanar musu da haihuwar Nu'aiman, har ma ya tura musu da hoton jariri. Sun so su kira tun a daren, ya ce su yi haƙuri sai da safe. Aiko gari na wayewa sai ga shigowar kiransa ta hanyar bidiyo call. Nu'aima ta sha mamaki matuƙa ganin wai har da su Joy da Gabriel cikin 'yan murna haihuwarta. Sun ma fi kowa zaƙewar cewa za su zo Kano. Ta ji daɗin hakan har cikin ranta, don ko ba komai dai ba a canza tuwo suna. Dole su waɗannan ɗan nata zai kalla a matsayin dangin mahaifinsa, su ne kuma adansa a cikin al'umma. Babu Malam ne ya tauna dabino ya bawa jinjirin. Bayan ya kira Yohan ya tambaye shi akan ya masa huɗuba ne ko kuwa zai zo da wuri ya wa yaronsa da kansa. Magana ta bashi kunya sosai. Ai ko ba ma ɗan shi ba, shi kanshi Babu Malam ya isa da shi. Cikin jin nauyi ya ce, "Uncle, dan Allah ka daina neman izini na. Duk abin da ya dace kai masa, dan kai ma uba ne a gare shi. Suna kuma a sa masa sunanka. Dan ina fata ya zama mai gadon ɗabi'u da kyawawan halayenka da tarin ilimi." Babu Malam ya ji daɗi sosai da wannan girmamawa. Dan haka ya ma yaro huɗu ba da sunan Muhammad Surajuddin. Sai dai ya bar hakan a ransa sai ranar suna idan Allah ya kai mu. Ya dai sanar ma Um da Hajja kawai. A washe garin da ta haihu da kwana 2, aka maido Abban Abdallah da Adda gida daga asibiti. Kuma Baba Malam da kansa ya roƙi je akan a bar magana zuwa kotun nan, a bar su su ji da ciwukan da ke tare da su. Ba dan je ya so bai yarda da buƙatar ta Baba Malam, aka rufe kes ɗin ma gaba ɗaya daga can ofis ɗinsu. Jikin Abban Abdallah ya yi sauƙi, sai dai kuma fa akwai matsaloli sosai. Dan sakamakon karayar da ya a kafaɗinsa, wuyansa baya iya zama sosai. Gashi kansa ya bugu, ƙwaƙwalwarsa ta samu matsala daga ciki, matsala irin wadda ta fi ta Nu'aima muni. Baya gane wasu abubuwa, kamar yaro dai haka ya koma. Ko duba shi ka je yi sai dai kawai ya riƙa kallon ka kamar wani soko. Adama dai al'amari ya tsananta a gare ta. Du ta rame, ta lalace, ta yi baƙi. Har yanzu kuma idan ta yi tari sai kaga jini, duk da dai ya ragu ba kamar da can ba. Alƙawarin Allah ya cika, ta ɗauki gudan jinin Yohan da Nu'aima a hannunta. Ta yi dariya, ta yi kuka abin tausayi. Aban Abdallah kuwa ko da aka kai masa jaririn kallonsa kawai ya riƙa yi, amma babu bakin magana. Asali ma ba wani fahimta yayi da kyau ba, sai da momin Abdallah ta yi masa bayani. Dan suna nan Kano su ma sun dawo gaba ɗaya. Cikin karkacewar baki ya nuna Nu'aima ya nuna jaririn, yana magana ya wuna da lalowa. Ya ce, "Mama?"
Ɗanta? Kai Momi ta jinjina masa. Hakan ya sa ya murmushi mai ciwo, sai ga hawaye na zirarowa da gudu. Sosai hakan ma da ya ba wa kowa mamaki, don baya magana balle nuna fahimtar mutane. Ranar dai an sha sabon kuka a gidan, don komai sabo ya dawo a zukatansu. Sai da Babu Malam ya sake musu nasiha sannan suka samu nutsuwar zukata. 'Yan Abuja ba su sami isowa Kano ba sai kwana 4 da haihuwar Nu'aima. Ba ƙaramin mamaki suka sha ba ganin gidan da Nu'aiman ta fito. Sun sake tabbatar da lallai ita ɗin jinin babban gida ce. Don duk da kasancewarsu ba ƙabila ɗaya ba, ga abin da mahaifinsu ya aikata ya jawo musu ƙyama a wajen mutanensu na can garin. A nan kuma sai ake nuna musu mutuntawa da girmamawa. Kuma hakan ba ƙaramin sawa ya suka ji kunyar Nu'aima ba. Ba ma kamar Mama Debora, har da kukanta. Dan ba ta yi zaton dangin Nu'aima za su amshe ta hannu biyu ba, ko don cin kashin da ta yi wa 'yarsu. Washe gari ana gobe suna shi ma Yohan ya iso tare da Juliet ɗin Umar da Bibi Aisha. Kai tsaye nan Kano suka nufo dama, inda Yohan ya yi masauki a hotel ɗin da Umar ke jiransu. Juliet dai zuwa dare aka kai ta gidan su Nu'aima. Sun yi farin cikin ganin juna sosai. Juliet na ta mamakin Nu'aima da ɗa. Ita ko dariya ta dinga yi tana runguma da Aisha ta. Su kansu Umar da Yohan kallonta kawai suke. Daga baya Umar da Juliet suka ba su guri. Yohan ya taso ya zo ya rungume ta, yana sake gode ma Allah ɗan jaririnsa na jikinsa. Ta yi dariya da faɗin, "Silly boy, duka wani rikice kai ka zama baba ko?" Dariya suka yi a tare cike da jin daɗi da farin ciki. Yohan ya sumbaci goshin yaron yana faɗin, "Allah ya raya Sheikh to be insha Allah." Murmushi kawai Nu'aima ta yi da faɗin, "Amin." To mu ma mun ce amin. Allah ya raya Sheikh Siraj ƙarami. Abokan hira, wai a wace duniya za mu ƙwaƙulo Papa ne? Dan lalle sai ya zo ya gaya mana inda ya samo Yohan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. A daidai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.